Taron na masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ADC ya baiwa membobi dama ta sabunta haɗin kai da tattaunawa kan dabarun siyasa domin ƙara farfaɗo da ƙarfin jam'iyyar a faɗin jihar Zamfara. A jawabinsa, jigon jam'iyyar kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i, ya jaddada muhimmancin sabunta aikin rijista, yana mai cewa wannan shine matakin farko na ƙarfafa tsarin jam'iyyar kafin manyan zaɓuka masu zuwa. Ya buƙaci membobin da su ɗauki rijistar da muhimmanci tare da nuna kishin jam'iyya da haɗin kai domin cimma nasarorin da aka sanya a gaba.
Ina fata za ku ci gaba da shiri na wannan yaƙi. Kuma wannan shiri, abubuwa uku ya kamata ku fara yi tun yanzu domin a samu wannan shiri. Na farko, za a fara rajista na 'yan jam'iyya na ADC kwanan nan. Duk waɗanda suke da kati yanzu sai sun sake yin sabon rajista. To don Allah ku fito da kwanku da kwarkwatan ku, ku yi rajista a wannan jam'iyya. Na biyu, muna buƙatan ofisoshi a gundumomi, wato wards, a local government, muna da office na state. Duk gudunmawar da za ku iya bayarwa a samu offices domin can za a je a yi rajistan nan.
A nasa ɓangare, sakataren tsare-tsare na jam'iyyar na ƙasa Atiku Abubakar Sale da shugaban jam'iyyar ADC na jihar Zamfara Kabiru Garba sun gode wa magoya baya bisa jajircewarsu tare da kira gare su da su ci gaba da marawa jam'iyyar baya domin samun gagaruman nasara.
Ina tabbatar muku akwai sabon canji, akwai sabon tsari. Za mu duk wani abu da wani ke iya alfahari da shi a siyasa, za mu roƙi Allah ya bamu, kuma Allah zai bamu.
Muna maka fatan alheri. In Allah ya mu za mu kawo canji da wamamme, ba canji irin na masu gidan rijiya ba. Canji sustainable change, insha Allah, wanda za ku yi alfahari da shi kuma kowa za yi alfahari da shi.
Taron da ya tattaro manyan jigajigai da magoya bayan jam'iyyar ADC daga sassa daban-daban na jihar Zamfara da ma wajenta, inda suka ƙuduri aniyar haɗa kai don ƙarfafa jam'iyyar a gaba. Bello Sani Maradun, labarun NTA.